Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kuna tare da mu a cikin wannan littafi mai albarka, Diwanin Majnun Laila, shafi na 22. Za mu tashi yau waƙa ta 11, wanda shine karatu na 14 zai zama insha Allah ta'ala. Wannan waƙa sunanta Ala Habbaza Najdun wa Tibu Turabiha. Madalla da garin Najdu, madalla da ƙamshin ƙasar garin Najdu. Ma'ana garin da Laila take ciki a sadda yake wannan magana ɗin. Garin da Laila take ciki, ya ce yana madalla da garin, kuma ƙasar garin, ƙamshin ƙasar garin yana madalla da shi. Kaga sai mu tambaya, dama Majnun ƙasar da take ciki ma ƙasar garin har wani ta daban ce, har wani ƙamshi take na daban. Allahul musta'an. To, qal, mai ba da labari ya ce, fasaltu anhu, sai na tambaya akan Majnunu. Faqila, sai aka ce, hadha Majnunu Bani Amir, wannan shine Majnun mahaukacin nan na kabilar Banu Amir. Akhrajahu abuhu ila hadha jabali, babansa ne kawo shi wannan dutse da ka gan mu akai muna ƙoƙarin riƙe shi. Yastaqbilu riha, wai an kawo shi ne kawai dan ya fuskanci iska allati tahubbu min nahiyati Najdin, wadda take tasowa daga sitin Najdu, wato inda Laila take, garin da take. To wai iskar da take tahowa, saboda in ba a hau sama yafi ko ina iska, yafi ƙasa iska. To wai sai a je da shi can bayan gari, sai an kai shi kamar a tafi da mutum asibiti ne a je a kai shi, wai shi sai an kai shi kan dutse, sai a kai shi, sai a rirriƙe shi. Me hikima wannan? Wai saboda kawai ya shaƙi iskar da ta taho daga saitin garin da wannan masoyiya tasa take. To ku yan soyayya kun ji yadda ake soyayya, haka kuke irin taku? To, wa yakrahu an yukhalliyahu, kuma yana kin a cire shi daga saitin inda yake shaƙa wannan iska, baya son a sako da shi. Wai shi sai dai in ko ya jefo kansa ya mutu, ko a bar shi ya ci gaba da shaƙar wannan iska. Fa yarmi bi nafsi min aljabali, in dai aka hana shi shaƙarta to sai ya jefo kansa daga dutsen. Falau shi ita, sai suka ce masa kai inda aka kaso, suka ce da wannan mutum da ya zo cewa in ka ga dama da nota mini zaka iya matsawa kusa da shi. Fa akhbartahu annaka qadimta min nahiyati Najd, ka bashi labari cewa kai ka zo ne daga Najadu, can inda Laila take. Najadu yana can Hijaz a yanzu kenan. Hijaz wato a ƙasan Saudiya ne. Najd shine gurin da yanzu ake ce masa Riyadh, kamar birnin tarayya na Saudiya. To shine Najadu. Matsayin Abuja a Najeriya a yanzu shine matsayin Najadu a Saudiya a yanzu. To shine suka ce da wannan yan uwansa, suka ce to kamar aka gaya masa ai kai daga ɓangaren garin su budurwa ta suka ke. Fataqaddama ilaihi, sai ya matsa kusa da shi. Wala allahu fataqaddama ilaihi, matsa kusa da shi. Fala allahu yanzilu min aljabali, kila in aka ce masa daga can kake, kila ya sauko daga dutsen, ya hakura ya sauko. Qultu na'am, sai na ce to. Fadanatu minu, sai na matsa kusa da shi. Faqalu, sai suka ce ya Abal Mahdi, ya kai baban Mahdi. Ma'ana shi Majanun Laila din alkunya sace Abul Mahdi. Hadha rajulun qadima min nahiyati Najd, wannan mutum ne ya zo daga sitin Najdu, daga can inda garin budurwarka take, daga can yake. Kale ce fata nafasa su'ada'a, kawai su'ada'a sai ya shaƙi numfashi, wato ya shashsheka, shine at-tanaffus as-su'ada, wato shaƙi numfashi ya shashsheka ya ajiyar zuciya. Sai ya shashsheka ya ajiyar zuciya. Hatta zanantu anna kabidahu tasadda'at. Wannan mai ba da labari ce har sai da na zaci cewa hantar sama ta tsatsage saboda irin yadda na ji gunjin da yayi da aka ce daga Najadu nake, garin su Laila. Thumma jalasa, sannan sai ya zauna ya sa'aluni an haya, yana tambaya ta akan Laila, yaya Laila? Ba gaisuwa ba komai, kawai ita zai fara cewa yaya Laila, ba kuma abin da zai tambaya, ba lafiyar shi wanda zaka tambaya din ma ba tambayar ya lafiyarsa, wani hali yake ciki, daga ina yake, ina zai je, kawai yaya Laila. Allahu akbar, kari soyayya. Wa an yana kuma tambaya ta akan biladi Najdin, akan yaya garuruwan Najadu, da fatan dai duk garuruwan lafiya suke. Fa aqbaltu uhaddithu, sai na tisa shi gaba na dinga bashi labari. Wa asifu lahu, ina sifanta masa garin. Wa huwa yabki, yana shi kuma yana kuka, a shaddar buka'i, mafi tsananin kuka. Wa auja'ahu, mafi ciwon kuka, ciwon kukan da zai fi kowanne kuka jin ciwo, lil qalbi, ga zuciya. Wai kula yana cewa: ala habbaza najdun wa tibu turabiha wa arwahuha in kana najdun alal ahdi. Ala latashiri an uwaridata kana litul tana'i hal taghayyarata ba'di. Wa an uqhwanir ramli ma huwa fa'ilun idha huwa amsa laylatan bitharan jadi. To, ga dai waƙan nan zuwa ƙarshen ta. Yace ala, wannan kalma ce ta iftitahi. Irin za ka fara zance nan ka ce to, sai ka fara. To shine ma'anar wannan ala ɗin. Habbaza najdun, ma dalla da najdu, wa tibu turabiha, ma dalla da ƙamshin turbayan najdu. Wa arwahuha, ma dalla da iskokin najdu. Yana daga cikin kuskuren da malaman larabci ko malaman adab suke yi. Kalmar rihu, iska, jam'inta ba shine aryahu ba, sai dai ko riyahu ko arwahu. Karka ce ai arwahu ai jam'in ruhu ne, to haka ne, kuma jam'in rihu ma shi ma arwahu. Wa arwahuha, madalla da iskokin garin Najdu. In kana najdun alal ahdi, in dai har garin Najdu yana nan a yadda na san shi, in dai har garin Najdu yana nan a yadda na san shi, abin nufi in dai har garin Najdu yana nan yana ɗauke da jikin Laila, to madalla da garin, madalla da garuruwan cikin garin, madalla da iskokin cikin garin. Alalai ta shiri ce to ni dai zan so na sani an uwari da ta kana, me labarin wannan guri da ake kira da uwari da ta kana, me labarinsa? An ce dutse ne. To da fatan dai waɗannan duwatsu suna nan lafiya, saboda su ma sun ci albarkacin kasancewarsu a cikin garin. Lituli tana'i, saboda tsawon nisa, hal ta gayyara ta ba'adi, shin ko sun canza ne bayan na bar garin? Wa an uqhuwanir ramli, ina tambaya akan albasar kwaɗi ɗin nan ta arram ta yashi gurin birji, ma huwa fa'ilun, me ta yi bayan bana nan, me gurin ya bayan bana nan. Idza huwa amsa lailatan bitharan jadi, duk sadda ya yammatu a cikin wani dare a cikin tharan daddansa ƙasa, jadi wadda take mai kaushi. Wa an jara taina, ina tambaya me labarin waɗannan maƙwabtan namu bilbatili ilal hima, waɗanda suke a batil dutse ne, ilal hima zuwa ga hima, shi ma guri ne. Ala ahadina am lam taduma ala ahadi, suna nan yadda na san su ko kuma ba su ɗore a yadda na san su ba? Ka duba har duwatsa yake tambaya, saboda duwatsan suna garin Laila. Ko da yake wannan ai bai zama abin mamaki ba akan inda za mu zo nan gaba, inda yake cewa saboda Laila ma ya koma har baƙaƙen karnuka yana son su. Wai an ce ita baƙa ce, ce to ai shi saboda Laila ya koma ma yana son baƙar fata. Yace kai har so sai da ya kai shi, shi iya baƙaƙen karnuka ma yake so, baya son waɗanda ba baƙaƙe ba, saboda ita ɗin baƙa ce. Wa an ulawiyatir riyahi, ina tambaya akan ulawiyatir riyah. Ulawiyatir riyah shine guri ne a saman Daga Najdu zuwa ga Tahama. Shi Tahama ɗin shine gurin da yake a kwarrai a garin, inda yake a tudu a garin a ce masa Najd, inda yake a kwari a ce masa Tahama. Idza jarat, sadda suka, wato iskokin da suke bi ko iskokin da suke bi ta wannan guri, idza jarat, idan suka gudana, birihil khuzama, da kamshi na kajiji, ciyawa ce kajiji din sunanta kenan da Hausa. Hal tahubbu ila najdi, wai da Allah idan iskan nan ta ɗebo kamshin nan na kajiji, dan Allah tana yin wajejen Najd kuwa? Wai wani guri ne kafin yake tambaya, wai idan iska ta kaɗa a gurin, yan ciyayin gurin masu kamshi, in iska ta ɗibi kamshin ciyayin, wai tana yin wajen Najd ko ba ta yi? Wato ita kanta iskar ana ƙoƙarin a ce in ba ta yin Najd ta yi laifi. Wa hal tunfidanna rihu afnana limmati, shin iska ko za ta samu ta karkaɗa rassa na dogon gashi na? Alalahi idilaini, a bisa mai sadajjen kunnuwa, munzalikil wahdi, mai santsin sauri, wato doki kenan ke siffantawa. Wa hal asma anna dahra aswata hajmatin, shin da Allah tsawon rayuwata ko zan ji iska ta girke na raƙuma tuɓali wanda za su bullo min wahadin, daga kwari, khasibin, mai tsatse, ila wahadi, zuwa ga wani kwarin. To mun zo ƙarshen waƙa ta 11. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan, sai a biyo mu a karatu na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.